Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 33. Anti, me zai hana ki faɗa ma yayi Sagir duk abin da ke tsakaninki da Sadiq? Ɓoye-ɓoye baya da amfani, kuma wallahi tunda makiri ne, wata rana sai yayi miki haɗin da har abada ba za ki taɓa warwarewa ba gun mijinki. Na kalle ta ina jujjuya maganganunta, kai tsaye na girgiza mata kai na ce, "A'a Surayya, ba zan faɗa mishi ba gaskiya." Surayya ta ce, "Me yasa, Anti Nadiya? A gani na tsakaninki da mijinki bai kamata ki ɓoye mishi irin wannan sirrin ba, saboda ko ba daɗe ko ba jima sai ya ji, kuma ƙwara ya ji daga bakinki akan ya ji daga bakin wasu. Ina ce da kanki kin ce ya haɗa ki da." Ringing ɗin wayata ya katse mata maganar ta. Mu duka muka zuba wayar ido kamar dama muna jiran kira. Sai na ji bana buƙatar ɗaga kiran, ganin Sagir ne. Na ɗauke kai tare da rabka tagumi ina juya maganganunta. "Anti, yayi Sagir ne za ta katse," ta faɗa tana ƙoƙarin kai hannu ta ɗauko wayar ta miƙo min. Na yi saurin dakata da ita, "Barta don Allah, an jima zan kira shi." Ta kafe ni da ido da mamaki fal a ranta, domin ta san duk abin da nake Sadiq ya kira ni wallahi ajiyewa nake na ɗauki kiran shi. Ni kaina na rasa dalilin da yasa yanzu bana son kiran nashi sam. Ina tunanin baya da nasaba da ƙaurace min da yayi na tsawon dawowar shi, sannan kuma ya koma ba tare da ya kashe min wutar sha'awar da ke addabar zuciyata ba. Na juya na kalle ta na watsa mata harara, ganin ta buɗe baki za ta janyo min baki. Surayya ta kwashe da dariya tana faɗin, "Mai da wuƙar." Na fasa faɗin abin da na yi niyya. Na ce, "Ya fi miki, ni da Allah tashi ki tafi gida. Wallahi space nake buƙata." "Kora ta kike?" Na girgiza kai, "Ba korarki nake ba. Wancan shegen ne ya haɗa min zafi. Ina so na samu damar tunanin ta inda zan ɓullo wa lamarin. Kuma ke na san idan kina gidan nan ba za ki bar ni ba. Dan Allah tashi ki tafi." Allah Allah nake ta tashi tafi tun kafin Suleiman ya kira. Dan sa ido na Surayya ba za ta bar ni na samu nutsuwa da shi ba. Kuma har daga Allah so nake ko ta waya ce ya rage min zafi. Na san ko da na nemi hakan ga Sagir ba zan samu ba. Zai kawo min excuse ne iri-iri. Haka na tursasa Surayya ta tashi ta tafi. Na mata transfer 220,000 cikin kuɗin da Sagir ya bani. Na ce ta kai ma Abba 100,000, ta ba wa Umma 50,000, sannan ta kai ma Umman Minu 50,000, ita kuma ta ɗauki 20,000 don ta siyi wani abu. Ta yi ta zuba min godiya ta tafi. Tana fita na sallama yarinya ta, na sa mata pad ɗin lock, sannan na shiga bedroom na rage kayan jikina na watsa ruwa. Na sanya riga mara nauyi na haye bed tare da janyo durowa na ɗauko sabon sim da na siya domin Suleiman kawai. Na cire wancan ɗayan daga wayar na sa sabon don gudun kar ma muna waya kiran Sagir ya shigo ya tambaye ni da wa nake. Sannan na gyara kwanciyata na yi dialing number shi. Sai da na yi mishi kira biyu bai ɗauka ba. Sannan na tura mishi ɗan guntun message, "Nadiya." Message na delivery yana kira na. Na tausasa murya tare da janyo filo na rungume ina faɗin, "My classic guy, ba za ka ɗauki baƙuwar namba ba ko?" Ana yayin kidnapping, ina ni ina ɗaukar baƙuwar namba, a je a yanka mai kuɗin a ce idan ba kawo za a ɗauke ni. Wait, ina ma, wait ma layin waye? Na limshe ido. Namu, mun gode, ya kike? Kai tsaye na ce incomplete yayin da na ji wani abu ya ratsa ni tun daga tsakiyar kaina har yatsun ƙafata. Ban san me yasa muryar Suleiman kaɗai ke tayar min da gobarar da kashe ta sai Allah ba. Na limshe ido tare da sakin nishin da ban san ya fito ba. Ya sake narkar da murya da nake jin ta kai da gayya yake min magana haka. Ya dai? Da ƙyar na ce babu komai. Ina masa cinyoyina. Ya saki murmushi mai sauti yana faɗin, "Yarinya, faɗi gaskiya." Shiru na yi ina jin yadda gabana ke numfashi. Na limshe ido a hankali tare da ƙara cakumar filo. Babu zato ba tsammani na ji yana tambayar, "Ke kaɗai ce a gidan, Nadiya?" "Wani gida?" Na tambayi cikin rawar murya. Na kuma na ɗan yi jin ban ji motsin kowa ba ko irin ƙananan yara haka. "Eh, su mom ɗin ba sa nan, suna wancan part ɗin da ka gani gefe." Ya ce, "Um, kenan wannan ɓangaren mu ne?" Na gyaɗa kai eh. A sanye ya ce, "Shi yasa nake ganin kamar kin fi ƙarfi na, Nadiya." Dan Allah ka bar faɗa haka, kar ka ɓata mana mood. Kana gida ne? Da ƙara shi magana a tausashe. In kai kaɗai? Na kuma tambaya cikin wani irin yanayi. Ya amsa da um. A hankali na ce, "Na zo na taya ka fira?" Wannan karin cikin sigar dariya ya amsa da eh mana, wa zai ƙi fira kyakkyawar budurwa irin ki? Cikin wani irin salon da ban san ina da shi ba na tambaye shi, "Za ka bar ni na kwanta a ƙirjinka na yi kissing soft lips ɗinka?" Nadiya, ya kira sunana. Please, ni ɗin fa Taka ce kuma kai ɗaya kawai gare ni. Ba zan so na kwanta a jikinka ba, ba za ka so na sha bakinka ba, ba za ka so na taɓa tattausar fatar jikinka ba. Ina son ka Suleiman, ina son ka, ina so na kasance guri ɗaya da kai. Wallahi wani iri nake ji idan ina tare da kai. Dan Allah kar ka min kallon 'yar iska, ina kan son ka Suleiman. Na fashe da kuka. A ruɗe ya ce, "Ya Salim, me kuma na kuka?" Na ce, "Mene to?" Ba za ka gane ba Suleiman, ina da sha'awa. Wallahi ba zan san lokacin da magana ta fisgo daga bakina ba. Sai da yi 5 minutes sannan ya lumfasa ya ce, "Mu yi aure Nadiya, shine maganin matsalarki. In dai zaki aure ni a duk yadda nake." An taɓa aure akan aure? What? Ya faɗa a razane. Sai lokacin na fahimci kwaɓar da na yi, cikin sauri na gyara, "Eh mana Suleiman, an taɓa aure yanzu yanzu." Oh, har kin san gabana ya faɗi. Na ce, "Ni dai ba wannan ba, za ka bar ni na kissing ɗinka? Ina kasa controlling kaina duk lokacin da na ci karo da leɓɓanka." In ki bari anjima za mu yi magana. A hankali na ce, "Why anjima? Ba za ka kwantar min da hankali ba bayan kai ɗaya kawai gare ni?" In taƙaice muku, sai na ja hankalin Suleiman muka yi dirty talk har na ɗan samu nutsuwa, sannan fa ni hankali na ya dawo jikina. A durƙushe na ji muryar shi yana faɗin, "Astaghfirullah, astaghfirullah, me kika sa muka aikata haka Nadiya?" Zinar baki ce da alamu shi ma sai lokacin ya fahimci irin kwaɓar da muka yi. A hankali ma na shiga maimaita astaghfirullah kamar yadda na ji yana faɗa. Na sani sarai na fi shi laifi, sai na samu kaina da fashewa da kuka yayin da ya yanke wayar ba tare da ya lallashe ni ba. Hakan kuma ba ƙaramin ɗaga min hankali yayi ba. Don har ga Allah ina masifar tsoron na rasa Suleiman. Kira na hau jera mishi amma ya ƙi ɗagawa, kuma na tabbatar da ya gani don bai yi nisa da wayar ba. Hankali na yi masifar tashi, jikina ya soma rawa. Na hau jera mishi message na ban haƙuri da lallaushi tare da sanar mishi ba laifina ba ne, amma babu reply. Ƙarshe ma wayar ya kashe baki ɗayanta. Kamar mara lafiya haka na tashi yau, jikina babu ƙwari saboda ban samu baccin kirki ba. Fushin Suleiman ba ƙaramin tasiri yayi a gare ni ba. Lokaci zuwa lokaci ina share hawayen da ke fita daga idona. Kiran Sagir ya ishe ni, na kai hannu na ɗauka a dagule. "Sagir," na kira sunan shi idanuwa na a lumshe ba tare da na amsa gaisuwar da yake min ba. Ni fa sai yanzu na fahimci bayan so har da takurar rashin auren wuri yasa na auri Sagir. Da mamakin yadda na kira sunan shi, kai tsaye ya amsa tare da kiran sunana. "Na'am Nadiya." Na gaji wallahi, ina cutuwa Sagir. Ba zan iya jurewa ba, don Allah ka dawo tun kafin na faɗa ga halaka. Me yasa baka tunanin halin da zan shiga? Me yasa ka fifita duniya akan matarka? Me yasa baka ƙaunar farin ciki na? Me yasa ka aure ni bayan ka san ka daɗe da auren kasuwancinka? Wallahi na gaji, na gaji Sagir. Na rushe da wani irin kuka mai ban tausayi. Har ga Allah ni kaina na san abin da nake yi da Suleiman ba daidai ba ne. Sai dai ya zan yi? Zuciyata san ba ta da ƙashi. Subhanallahi Nadiya, wace irin magana kike haka? Shin ba za ki iya jiran wata 4 kacal ba? Idan na dawo gida na zauna Nadiya, wa zai bani kuɗin da nake burin wadata jikoki da 'ya'yana? Na cije leɓɓana cike da takaicin shi. Wane kuɗi kake magana Sagir? Bayan wanda ka tara? Wallahi lazim ba za ka iya cinye su ba har ƙarshen rayuwarka muddin babu ƙaddara. Jin zai ɓata min lokaci wayan maganganun yasa na yanke wayar na faɗa saman gado na ci gaba da rizgar kukana. Ina da sha'awa, sannan ni mace ce mai lafiya, don me ba zan buƙaci namiji ba? Na tashi kamar zararra na hau watsa 'yar takaccen kayana cikin ƙaramar jaka. Tabbas idan na zauna a haka wallahi sai na nemi Suleiman ko ta wani hali, domin shine kaɗai zai iya kashe min wutar sha'awar da ke addabar zuciyata. Na yanke kawai na faɗa ma ummana, ita za ta fahimce ni. Idan har Sagir ba zai dawo ba ya fita haƙƙina, to sai dai a kashe auren na auri wanda zan iya a biya min buƙatata ta aure. Kuɗi ba za su iya su yi zaman aure ba, don ba zan zauna ina kallon jahannama da idanuwana ba. Sannan abin da ke ƙara ɗaure min kai da shi shine ko zuwan da yayi bai kusance ni ba duk yadda na kai ga nuna mishi sha'awata. Na gama haɗa kayan, na ja hijabi na na saka, sannan na fice ba tare da na masa ban kwana ba. Da Abba na fara karo a ƙofar gida, ya bi jakata da kallon mai ɗauke da tarin tambayoyi, sannan ya kafe ni da ido yana kallon ƙwayar idanuna ta yi jajir wacce ke nuna alamun na ci kuka na ƙoshi. Sannan bugu da ƙari ya san wannan saƙon ba a banza ba. Na gaishe shi ba tare da ya amsa ba, na shige cikin yanayin da ya rufa min baya, shi ma ya dawo cikin gidan. Ko ɗakin umma na ban shiga ba ya jefo min tambaya, "Lafiya Nadiya, na ganki da safe haka?" Cikin rawan murya na ce, "Babu komai." "Kuma na ganki da jaka sannan da idanuwanki ƙwalje ƙwalje," ya faɗa yana aika min da harara. Maganar shi ta jawo hankalin umma na da Surayya suka fito waje, yayin da Surayya ta karɓi jakata tana faɗin, "Lafiya dai Anti Nadiya, me ya samu idonki?" Umma ta ce, "Shiga ciki." Na wuce lokacin da kuka ya kubce min yayin da na tsinkaye ta tana faɗin, "Malam kai haƙuri." Ta samu nutsuwa sai ta faɗa min dalilin zuwan ta gidan, don da gani ba lafiya ba. A harzuƙe ya ce, "Babu wani dalili sai iskancin yaran yanzu."
Maza ku zo ku same ni a ɗaki da ita yanzun nan. Ya juya ya shige ɗakin shi a fusace. Cikin kulawa Surayya ta ce, "Yayi Nadiya, hala wannan ɗan iskan Sadiq ɗin ne. Gaskiya ki faɗa musu Umma gaskiya." Umma ta katse mu, "Tashi ki je, babanku na kira. Allah ya sa dai ba wani abu ya haɗa ki da mijin ba." Na miƙe a sanye ina ma Surayya alamar da ta yi shiru kar ta kuma magana. Haka na ƙarasa ɗakin Abba, jikina a sanyaye. Na tsugunna kamar wacce ke shirin haihuwa. Idanuwana na ƙasa tare da tunanin ta inda zan fara. "Me ya dawo da ke gida? Ganin mu kika zo yi ko wani abin daban?" Ya faɗa babu alamun taushi a fuskar shi. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Ina faɗin, "Gida na da Abba, na gaji, ba zan zauna da Sagir ba." "Gida? Ni zaki faɗa ma haka? Dan kina mutuniyar banza da wofi? To wallahi ba a gidana ba, banda wajen zaman bazawara. Banda kina shashasha Allah ya rufa miki asiri kin yi aure, shine ko shekara 2 ba a yi ba zaki wanko kafa ki ce min kin gaji." Umma ta ce, "Dan Allah yi haƙuri malam. Ke Nadiya, me ya faru? Me yasa kika dawo gida?" Na sadda kai ina jinjina amsar da zan ba su yayin da nake jin nauyin kalmar jima'i a harshe na. Abban ya daka min tsawa. "Bai ki ji me aka ce miki ba? Wallahi ki tashi tun kafin dare yayi miki koma gidan mijinki." Na sake rushewa da kuka. Na tabbatar shiruna ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Don haka na buɗe baki da na ce, "Wallahi Abba baya biya min buƙatata. Abba, dan Allah a raba auren nan. Sagir baya da lokaci na." "Buƙatar ubanki da me ya rage ki? A haka kika je gidan shi?" Abba ya faɗa a fusace. Umma ta ce, "Wane irin buƙata Nadiya?" Sai da na rintse ido sannan na ce, "Aure." Sai Umma ta yi yayin da Abba ya rufe ni da faɗa. "Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Yaushe kika yi auren da har kika san buƙata Nadiya? To wallahi tun kafin na ci mutuncin ki, ki fice min daga gida. Banda lalacewa ke zaki buɗe baki ki ce miji bai biya miki buƙatar aure ba? Ina kunya da kawaici irin na Bahaushe?" Ya min fatattaka kare yana faɗin, "Yaran yanzu ba su da kunya." Haka na miƙe a sanye na shige ɗakin Umma ina kuka. Kusan minti 5 sai ga Umma ta biyo bayana. Ta tayar da ni zaune tana tambaya ta yanayin yadda nake zaune a gida. Ban kuma ɓoye mata ba, komai na sanar da ita, amma ban da lamarin Sadiq. Matsala ta rashin gamsuwar aure, kuma ina da tsananin sha'awa. "Bai da lafiya?" Ta jefo min tambayar ita kanta a kunyace. Na girgiza kai, "Bai faɗa min haka ba Umma, kawai baya da lokaci na." Ta ɗan kwantar min da hankali sannan ta lallaɓa ni in koma gidan aure na. Wai idan na rabu da Sagir ba zan taɓa samun miji irin shi ba, kuma ko dan yadda yake kyautata musu yana kashe mishi kuɗi, ya kamata na sadaukar da wani yanki na jin daɗi na a kansu. Sannan yadda na daɗe ban yi auren nan ba, idan na fito da ƙyar zan samu mai aure na. Wai ga Surayya nan, tunda wancan saurayin yayi aure har yau babu wanda ya ƙara zuwa neman aurenta. Wallahi ba dan na so ba haka na fito. Sai dai maimakon na koma gida direct sai na wuce kai tsaye gidan su Suleiman. San barka na iske baya nan, sai dai inna na wanke wanke. Da alamu bata ɗauke ni suruka ba, don yadda ta tarbe ni cikin fara'a da kulawa. Ta janyo tabarma ta shimfiɗa min tana tambayar mutanen gidan. Kaina a ƙasa na ce, "Suna lafiya lau, alhamdulillah. Masha Allah, ɗazu yake faɗa min ya samu ya je gidanku amma bai iske su mamanku ba." Na gyaɗa kai a sanye ina tsoron kar a ce ya faɗa mata abin da ya faru jiya. Ta gyara zamanta bayan ta miƙo min kofin ruwa ta ce, "Allah ya tabbatar muku da alheri, amma Nadiya, kina ganin iyayenki za su bari ki auri Suleiman? Ya ce min narkekin gida gare ku. Mu kuma jibi namu, sannan ba wani abu ya ajiye ba. Bai ba kowa ajiya ba." Na limshe ido, ƙirjina na dukan uku uku jin ta amince maganar aure. Na dai daure na sadda kai na ce, "Ba za su hana ba inna, muddin ina son shi." Masha Allahu. Ta miƙe za ta ƙarasa aikinta yayin da na dage sai da ta bar min na yi mata. Na share ko ina, na yi wanke wanke, sannan na zauna ina mai da numfashi. Inna mutuniyar kirki ce, a matsayin 'ya ta ɗauke ni, ta zubo min ɗan wake, ta riƙa jana da hira har sai da na sake da ita. Da zan tafi na ɗauko 50K na bata, ta ƙi amsa, na bar mata su a tabarma na fita. A hanya na kira Suleiman, da alamu ya huce. Na ɗauki wayar a dagule, ban wani damu ba, na soma bashi haƙuri. Da ƙyar na samu ya sauko yana faɗin wai na zo gida na bawa inna kuɗi, wato na toshe mishi baki ko. Ni dai dariya na yi na ce, "Ai ni ma inna ta ce." Muka ɗan jefa fira tukun muka ajiye wayar yayin da na yi alwala. Ɗan siririn tsaki Momi ta ja tana faɗin, "Yarinyar can fa ta zaƙe, a ce ta fita babu ko ban kwana." Hajja ta wurga mata harara. "To ke mai aurenta, kin ga bana son haka, dan Allah kar ki haɗa kai da wancan mara kunyar ki ƙuntata ma Nadiya. Idan ƴar cikin ki ce ba za ki yi haka ba." Momi ta ce, "Idan da mutunci ai ya kamata ko ban kwana ta shigo ta yi mana." Hajja ta ce, "Ni dai bana son haka, kar kuma na ƙara ji. Shikenan, amma dai zan mata magana kan shigowar baligin namiji. Don jiya Sadiq ya faɗa min wani ya zo kuma a tare suka fita." Hajja Ta dafe kai tana salati. Dan Allah ya kike haka kamar ruɓaɓɓiyar tsohuwa? Shi wanda ya shigo kika sanya suke da ita? Idan ƙaninta ne fa? Karaf Momi ta amshe, ba ta da ƙani namiji. Cousin. Momi ta yatsa na fuska. Amma ai ba muharramin ta ba ne. Ku riƙa kyautata zato, bana son 'yan ƙananan maganganu. Zan ga Sadiq ɗin. Hajja ta miƙe ta bar falon cike da takaicin sauyin Momi na ɗan lokaci, kuma ta tabbatar haɗin Sadiq ne. Tunda na hango Sadiq na ɗaure fuska ta mu na wuce zan gifta shi, na ji yana dariya. Shakiyanci yana faɗin, "Matar yaya, matar yaya oyo, ba za ki rungumi ɗan ƙani ba?" Ban ce komai ba, na wuce na fusko jika ta baya. Raina ya ɓaci, na juyo a fusace ina faɗin, bana son iskanci Sadiq, ka shiga hankalinka. Ya riƙe hannun shi ɗaya, an gama. Ai na ɗauka ma jiya kika yaji kika daka da na ganki da jika ɗazu tun da safe da jajayen idanu. Sannan mun nufi gidanku. Na ɗauke kai na ci gaba da tafiya ba tare da na ce mishi komai ba, sai dai mamaki da takaicin yadda yake bibiyar lamurana. Sun koma.